Allah ya kare mu, Allah nisanta mu, kuma Allah ba mu hankuri da jarabawa. Insha Allah mai nasiha na gaba, dan uwa Ali Mukhtar, a Sheikh Ali Mukhtar, zai wani nasiha akan hankuri akan jarabawa. Hankuri akan jarabawa, wanda shine muke buƙata a wannan lokaci. Mu jure, mu yi ta hankuri har Allah ya kawo mana mafita. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci. Haka muna godiya a gare shi da wa'annan malamai da suka gabata akan faɗakar da 'yan uwa musulmi akan abin da ya dace kuma a cikin lokacin shi. Sirtu kuma gaba ta ƙarshe wannan wanda aka bani maudu'in shi shine magana akan haƙuri. ‘Yan uwa musulmi, ya isa haƙuri ya kasance abin yabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya haƙuri yana daga cikin imani. Babu wa'anda suke yin haƙuri sai masu imani. Daga cikin alama ta imani to za ka same shi yana nan wurin masu haƙuri. Idan babu haƙuri, babu imani. Duk wanda baya da haƙuri, imanin shi ragagge ne. Kalma haƙuri a cikin Kur'ani, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jauzi yake cewa a cikin Alƙur'ani. Sannan nau'i'ika na Kur'ani, nau'i'ika na haƙuri wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, nau'i wurin kusan 16 a cikin Alƙur'ani. Akwai inda Allah umarni ne da shi, akwai inda kuma naha an diddihi, akwai inda ya zamanto a sana'a. Akwai wurare da dama wanda lokaci baya isa da dukkan kowanne sai mun faɗe shi kuma tare da aya da hadisi yadda malamai suka rubuta shi. To wannan ma kaɗai ya isa abinda aka faɗe shi 90 a cikin Alƙur'ani, sannan aka kawo nau'ika na haƙuri wajen kashi 16 a cikin Alƙur'ani. Wannan abu ya kasance abin yabo ne. Babu wata al'umma da Allah Maɗaukakin sarki zai yi a cikin wannan ƙasa sai Allah ya jarabce su. Jarabawa sunna ce ta annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarabce shi da makiya, Allah ya jarabce shi da ƙaramcin rayuwa, Allah ya jarabce shi da talauci ma ƙarara, wanda ana iya kiran shi talauci rishi ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya je akan rikici na da aka ce Annabi ya saki matan shi, ya iske Annabi a kwance har tabarma ma a jikin shi. Umar abin nan ya ba shi mamaki akan cewa a matsayin shi na annabi gashi na yana kwance saman tabarma, gidan shi bai wuce ba sai wasu fatoti a jiki. Yau ga su Yahudawa suna cikin wani yanayi mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Umar, kakkata da hankalinka akan wannan abu. Allah ya ba su lahirar su ne, mu kuma lahirar mu tana can lahira, can ne daɗin mu yake, su kuma daɗin su ranar duniya. Kaga wannan shi ma daraja ce akan cewa mai haƙuri yana da hum bi ghairi hisab. Allah yake cewa lalle masu haƙuri sakamakon su yana kusa. Ubangiji Allah yake cewa walaqad kuzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Ubangiji Allah yake cewa walaqad kuzibat rusulun min qablik, an ƙaryatar da annabawa da yawa kamun kai, sun sha wahala, an musguna musu. Mi suka yi? Fasabaru, suka yi haƙuri, alama kuzibu, bayan haka kuma wa uzu, aka ƙara cutar da su. Allah ya ce suka jimre hatta atahum nasruna, sai da ɗaukakan mu ta zo. Allah ya ce kuma bai tsaya, ɗaukakar shi bata tsaya ba ga annabawa kaɗai, har yanzu wala mubaddila li kalimatillah.
Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Saboda haka irin wannan abubuwa da suke faruwa a cikin mutane na ƙaramcin rayuwa a yanzu aka samu babu ita, da wahalhalun abinci, wannan ga musulmi ba komi ba ne ba. Bal yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaukaka wa'annan mutane. Duk wanda Allah ya jarabce shi da rishi ko wata jarabawa, to ɗaukaka tana nan kusa. Idan Allah ya tashi ɗaukaka mutane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Iza ahabba Allahu qauman maza ibtalahum." Allah in ya so wasu mutane, me yake musu? Sai ya jarabce su. To jarabawa tana daga cikin alamomi na samun ɗaukaka. Shi yasa muke kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya da dukkanmu, yaranmu da ƙanananmu da matanmu, yanayin da muka samu kanmu a cikin wannan yanayi, babu abin da ya kamata ya yi mi sai dai mu haƙuri. Shi kuma haƙuri menene? Shine suke cewa malamai, tarku tasakhut wa jaza, sannan wa shakwa bil lisan. Mutum ya bar ja da baya ko kuma yawan koke-koke ko kuma mugayen maganganu akan irin jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka. Abinda ake so, idan Allah ya jarabce ka, ka mai da al'amura a gare shi, ka yi haƙuri da abin da ya jarabce shi da shi. Insha Allahu ta'ala, nasara Allah tana zawa. Alƙissa kaɗan zan ɗauko tunda lokaci na magariba yana yi, don mu ƙarfafa 'yan uwanmu musulmai akan jimrewa akan wannan yanayi da muka samu kanmu. Annabi Musa alaihi salam ya shiga cikin hannun Fir'auna. An yi gwagwarmaya da shi da mutanen shi. Fir'auna sun cutar da Annabi Musa alaihi salam. Har ya kai ma mutanen Fir'auna suke cewa, wa qala al-mala'u min qaumi fir'aun, atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yazaraka wa alihatak? Qala sanuqattil abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillah yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Mutanen Annabi Musa, mutanen Fir'auna suka ce da Annabi Musa ya zo, Allah da ya niyyar canza yanayi, da ya zo ya musguna ma mutane, ba shari'a, ba adalci, mulkin fir'aunanci, malamai ba su da 'yancin magana, duk abin da aka tattaro sai a zo a faɗa a sabka cikin ƙasa, ba a san ra'ayinku. Lattijawa an manta da su, sarakai an manta da su, malamai ba su da ra'ayi. Dole sai shi Fir'auna abin da ya ga dama. Kamar yadda abubuwan da suka faru, duk da yake tarihi bai yi nisa ba, abubuwan da suka faru a baya ba a yanzu ba, wanda abubuwa ne da yawa ba sai na tunatar da mutane da su ba, wa'anda suke masu baƙin ciki, ɓangaren addininmu, ɓangaren lakwalkinmu, ɓangaren al'adodinmu, wanda aka kawo aka sa, wanda kuma ba mu da inci mu ce a'a, ta'addanci kai tsaye. To irin wannan abubuwa shikenan da Allah ya ka Annabi Musa don a canza irin wannan abubuwa, sai mutanen Fir'auna suka ce, atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard. Sai suka gani gyara a wurin su menene? Banna ce. Wa yazaraka wa alihatak. Fir'auna sai ce, sanuqattil abna'ahum, za mu kashe ɗiyansu, mu azabtar da matansu, wa inna fawqahum maza qahirun. Musa me ya ce musu? Qala Musa liqaumi, Musa ya ce ga mutanen shi, ista'inu billah. Na farko ku nemi taimakon Allah. Wannan na farko na samun nasara, neman taimakon Allah. Wasbiru, sannan ku ƙara haƙuri. Ku sani akan cewa innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce, ba ta CEDEAO ba ce.
Ƙasa ta Allah ce, ba ta Sarkozy ba ce. Ko wane ne shugaban Faransa? Shi ne Sarkozy ne ko Macron ne? Macron ne. Ƙasa ba ta Macron ba ce, ƙasa ba ta Amurka ba ce, ƙasa ba ta kowa ba ce. Ƙasa, innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce. Allah shi ke sawa kuma shi ke fiddawa. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadika maza biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko akan komi. Saboda wannan abubuwa da suka faru da suka zo, Allah ne ya ga dama ya kawo shi, babu uban da ya isa ya tare shi. Wannan haka nan ne, babu wanda ya isa ya tare shi. Ko ma waye zo ya yi tsaye, a kawo shar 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 na duniya gaba ɗayansu duka don wanga abin kai faru, wallahi sai ya faru. Wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu. Allah ya ce mu mun yi niyya ne wa'anda suke da rauni don mu ƙarfafa su, kuma Allah ya ƙarfafa masu rauni. Kowa yana jin hurriya, kowa yana ji ɗan ƙasa ne, kowa yana jin daɗi yanzu, abinda a wancan lokaci babu shi, ko ba haka ba ne? Shi yasa kaga Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce, wa ma min dabbatin illa ala Allahi wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Komai yana cikin rubuce cikin Allah. Saboda haka wannan abin Allah ne kashi, duk wanda ya faɗa da shi ya faɗa da Allah. Insha Allah, inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ce saboda haka ku kwantar da hankalinku. Qur'ani ya gaya mana komi, manzo Allah ya fassara mana rayuwa da addini a aikace. Saboda haka duk abin da Allah ya so shine, abin da Allah bai so ba bai faruwa. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya ce yurisuha man yasha'u min ibadi, Allah yana gada ƙasa ga wanda yake so, wal aqibatu lil muttaqin, sannan kyakkyawan ƙarshe yana tare da masu tsoron Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu ji mi haƙuri. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajr maza ajr muhsinin. Wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye, Allah ba ya tozartar da masu kyautata biyayya a gare shi. Saboda haka insha Allah ta'ala ina ganin ya zo da tsaye da mutane ya zo kuma ya za tsaye da ni. Insha Allah ta'ala na tsaya. Abinda muka faɗi na daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya yahe mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, ana ba da hankuri da Allah a yi hankuri. Wa'annan malaman da muka jero, aƙalla kowannen yana da minti 45 ko awa ɗaya. Kasancewa ƙwararren lokaci ne aka fara, don jinkiri da aka samu aka takaita shi haka. Fatan mu Ubangiji Allah karɓa.